Mijin Matacciya, babi na 46. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi ma baccin yayi cikin farin ciki da natsuwa har zuwa ƙarfe 12 na rana. Ita ce ta fara farkawa, har lokacin tana kanannaɗe cikin jikinsa. Sai faman sharar baccinsa yake yi. Ɗan murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san dalilin yinsa. Sannan a hankali ta ɗago ido ta kalle shi, domin yanzu suna kallon juna ne. Idon shi ta ga shi ma ya buɗe, waɗanda ke cike da bacci, da ido yake tambayar ta menene? Kai ta girgiza masa, hakan ya bashi damar sake matse ta a jikinsa yana shirin komawa wani baccin. Uncle, yunwa. Buɗe idon shi yayi ya kalle ta. Babu shiri ta ɗauke nata idon. Ɗan ta yayi daga riƙon da yayi mata, hakan ya bata damar tashi, duk kunya ta cika ta, dan da ƙyar take iya kallon shi. A hankali ta sauka daga kan gadon ta fita ta nufi sashen ta. A da babu abin da take buri kamar zuwan wannan lokaci, sai gashi ya zo yanzu, kuma tana fatan samun rangwame. Wanka ta shiga ta fara yi, sannan bayan ta fito ba tare da ta ko shirya ba ta nufi kicin. Ta je ta haɗa tea ta fara sha, sannan ta koma bedroom ɗinta ta shirya sama-sama saboda yunwar da take ji. Riga da skirt ta saka na atamfa coffee colour, sannan ta shafa jikinta da turare ta fita. Duk jikinta babu ƙarfi sosai. Ƙasa ta sauka ta je ta zuba abinci, sannan ta shiga wurin Umma suka gaisa. Nan Umman ke bata labarin mutumin nata Aryan, wanda sai da ya gama rigimarsa sannan ya tafi makaranta. Dariya Hanan ke yi har ta gama karyawa, sannan ta fita ta nufi dining table. Khalil ta shirya wa nasa breakfast ɗin kan wani babban faranti, don ta san shi ma da wahala idan ya karya. Kinkima ta yi ta nufi sama, lokacin da ta shiga baya cikin ɗakin, da alama wanka ya shiga. Ajiye masa ta yi akan center table, tana ƙoƙarin fita ya fito. Ina zaki? Zo. A hankali ta juya bayan ta yi ƙasa da kanta ta nufe shi. Zama ya yi gefen gado, sannan ya kamo hannunta da nashi. Ɗauko min cream ɗin can na shafa. A sanyaye ta ƙarasa gaban mirror ta ɗauko ta dawo ba tare da ta sake kallon sa ba, saboda iya rabin cinyarsa. Hannunta ya sake kamawa sannan ya zaunar da ita saman cinyarsa. Yau fa muna da baƙi, amma kin san na manta? Ya ƙarasa maganar yana kallon agogon da ke ijiye kan gefen gadonsa. Ɗan kallonsa ta yi, jin abin da ya ce, wai ita ce ta sa ya manta shi. Jin ana kiran sallar azahar ya sa shi tashi domin shiryawa, dama ita kam ta jima tana neman hanyar guduwa, hakan ya bata damar tserewa. Cikin kwanaki 2 kacal har Hanan ta sauya, duk da ta rame, amma hakan bai hana fatar ta yin fresh ba, don har wani sulɓi take yi tana sheƙi. Gefe ɗaya kuma ga fargaba da ladama da ke sake tsurar da ita. Tana faman ƙarewa kamar kuɗin guzuri. Kana ganin ta kaga amarya, domin ta yi wani irin kyau na musamman. Yau dai ta kama ranar Juma'a, kuma yau Khalil ya ce mata su Abbanta za su zo, shi yasa tun bayan fitar Khalil ɗin ta shiga kicin ta ɗora wa su Abba girki. Misalin ƙarfe 1 na rana suka ƙaraso shi da Yaya Shamsu. Murna wurin Hanan ba a magana, nan ta shiga gabatar musu da kayan motsa baki da abinci. Tana tare da su suna gaisawa, Abba na sanar da ita dalilin zuwansu. Khalil ya ƙaraso. Wannan dalilin ne ma yasa bata gama jin abin da Abba ke son sanar da ita ba. Ita dai ta lura tsakanin Khalil da Abbanta akwai aminci mai ƙarfi, domin yau ɗin ma sai hira suke yi cikin raha da farin ciki, kuma hatta abinci ma tare suka ci. Bayan sallar la'asar, Khalil ya ce ta fito su yi sallama da su Abba za su wuce. Wasu hawaye ne suka fara ƙoƙarin zubo mata tun kafin ta ƙarasa. Uwar masu gida, mijinki ya dage akan lallai lallai sai na je ƙasar waje an duba ni saboda wannan ciwon nawa, duk da na ce masa ya bar kuɗinsa, amma ya dage. Ki ci gaba da yi wa mijinki biyayya, Allah ya yi muku albarka. Tare da Shamsuddin za mu tafi. To Abba, Allah ya sa a je a sa'a, Allah ya baka lafiya. Hawaye ne suka ci gaba da wanke mata fuska har su Abba suka tafi. Tare da Attahir direban Khalil wanda ya ɗauki Aryan suka tafi. Duk abin da take yi Khalil na ganin ta. Ganin ta zauna kan kujera tana kuka ya sa shi ƙarasowa. Hannunta ya kamo ya haɗa ta da jikinsa. A haka ya nufi sashensa da ita. Tana rungume a jikinsa har cikin falon shi wanda ya wadatu da sassanyen ƙamshi mai daɗi. Zama yayi kan kujera ya zaunar da ita a jikinsa yana kallon ta. Wannan kukan na menene? Me yasa wai ba kya girma da kuka ne?
Jin abin da ya ce ya sa ta sake ɓare baki ta cigaba da kukanta. Kukan ne ya sake ya tsaya cak sakamakon harshensa da ta ji kan fuskarta yana ƙoƙarin lashe hawayen da ke gudana kan fuskarta. Ci gaba yayi da lashe mata hawayen, daga ƙarshe ya tsaya akan ɗan kyakkyawan bakinta da ke ƙarawa fuskarta kyau da annuri. Sun jima kaɗan a duniyar masoya mai cike da tsantsar so, kulawa da kuma farin ciki marar yankewa. Ɗago lumsassun idanuwan shi yayi ya kalli nata idanuwan da ke lumshe tayi luf tana amsar saƙonnin da yake ƙoƙarin bata. Hannunsa a cikin nata ya furta, "Tashi ki je ki haɗo min kofi." Babu shiri ta buɗe idonta. Haɗa ido suka yi ta mayar da nata ta rufe. Tana maƙale masa kafaɗa alaman a'a. Murmushi yayi ya shafi kanta. "Yaushe kika fara ƙiuya?" Shiru tayi bata ce komai ba. Sai da ya tabbatar ta saki zuciyarta, kukan ya tafi, sannan ya fita. Ita kam ta ci gaba da kwanciyarta ta yi har tsawon wani lokaci. Sai ma da su Aryan suka dawo ne sannan ta samu ta tashi ta bi shi zuwa ɗakin kayan wasan shi, wanda har aka kira magariba suna ciki bata sani ba. Lokacin Khalil har ya dawo ya je ya ɗauro alwala ya shiga part ɗinta bai gansu ba. Da ya je wurin Umma shine take sanar da shi wai wataƙila suna garden ko kuma ya duba su ɗakin kayan wasan Aryan. Yana buɗe ƙofar ɗakin kuwa ya hango Aryan akan dokin wasan shi mai taya, ita kuma tana zaune kan kekensa. Ta bayanta ya lallaɓa ya je ya rufe mata ido. Wani gwauron numfashi ta ja sannan cikin faɗuwar gaba ta ce, "Uncle," sakamakon ƙamshin turaren jikinsa da ta ji. "Ba ku san lokacin sallah yayi ba ne? Wasan ya isa haka, sai kuma gobe. Aryan, zo mu tafi sallah." Miƙewa ta yi daga kan keken, babu zato ta ji ya haɗa ta da jikin shi ta baya bayan ya kamo waist ɗinta. Ƙwacewa ta yi ta gudu ta fice daga cikin ɗakin. Alwala ta je ita ma ta yi ta yi sallah. Duk mamakinsa ya cika ruhinta. Lalle ashe shi ma Khalil ɗan yi ne, amma shi ne yake yi take mishi kallon salihi, miskili kuma ma'abocin girman kai da ɗagawa. Ko da yake duk wanda bai fahimce shi ba kallon da zai yi masa kenan, saboda shi ko magana bai fiye sakin baki yayi ta yin ta ba, ba komai a taƙaice yake faɗar shi. Wurin Umma ta sauka wanda ta iske Aryan Umma na bashi tuwo. Bayan sallar isha'i sashin Khalil suka shiga ita da Aryan. Zaune suka same shi da laptop akan cinyar shi, ga kuma waya maƙale a kunnen shi yana yi. "Agogo sarkin aiki," ta faɗa a cikin ranta. Samun wuri ta yi ta zauna idanuwanta akan TV, amma jikinta na bata idanuwan Khalil a kanta suke, domin duk ta ji ta a takure ta kasa sakewa. Ɗan satar wurin da yake ta yi, nan ta ga yayi mata ƙyar da ido ko ƙiftawa baya yi. Amma ko da suka haɗa ido sai ya basar. Tun safe ya lura da ita bata sakin jikinta yanda ya kamata. Sai wani ɗingishi-ɗingishi take yi tana tafiya kamar wacce ke taka-taka. Sai bayan da ya gama wayar sannan ya mayar da hankalinsa kan Aryan wanda ke ƙoƙarin yi masa ta'adi a jikin laptop ɗin shi. Tana jin su bata tanka ba har tsawon wani lokaci. A haka bacci ya ɗauke Aryan yana kan cinyar Khalil. "Zo," ta ji ya ce, idanuwan shi na kan system ɗin shi. Kamar bata so haka ta tashi ta nufe shi tana ta faman hararar shi ta gefen ido, saboda ita kaɗai ta san irin wahalar da ya bata, duk ya bi ya raunata ta. "Gani." Ɗaga kanshi yayi ya kalle ta sannan a hankali ya ce, "Wai me ke damun ki ne? Naga kina yin komai sanyi-sanyi, baki jin daɗi ne?" Sai da ta ɗan turo baki sannan ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau." Murmushi yayi a cikin zuciyarsa ya ce, "To za a yi min halin ne na rashin kunya?" Amma a fili kuma sai ya ce, "To shikenan, tunda lafiyar ki ƙalau." Aryan ta ɗauka ta fita. Sai da ta kai shi ɗakin sa ta kwantar da shi sannan ta wuce nata part ɗin ta yi wanka da ruwan zafi, sannan ta zo ta shashafa turare da humra masu ƙamshi sosai waɗanda ke sanyaya zuciya natsuwa. Wata farar rigar bacci ta saka marar nauyi sannan ta ɗaura dogon hijabi pink ta fita bayan ta ɗauki wayarta. Ita kanta bata san dalilinta na zuwa sashensa ba, amma dai haka kawai ta tsinci kanta da nufar sashen. Lokacin da ta shiga bedroom ɗin nasa yana gefen gado kwance yana waya da sabon PA ɗinsa. Katse wayar yayi sannan ya miƙa mata hannu. Cike da kunya ta kama nasa, nan ya ja ta jikinsa. "Tashi ki kawo min kofi." Maƙale kafaɗa ta yi kamar ɗazu. "Jikina ne babu ƙarfi, bacci kuma nake son in yi." Duk da ta ji abin da ya ce, ƙin tashi ta yi domin a tsorace take da shi. "Ok, ni bari na je da kaina."
Tun kafin ya ƙarasa ta riƙe sa gamgam ta yadda ba zai iya tashi ba. Ni ɗin ma bani da ikon zuwa da kan nawa? Uhum, ta faɗa tana mai ɗaga masa kai. To shikenan, kwanta kiyi bacci. Ƙin kwanciyar tayi har sai da ta tabbatar cewa da gaske shi ma baccin zai yi. A jikinsa ya rungume ta tsamtsam yana shaƙar ƙamshinta. Haka ce ta ci gaba da faruwa duk Hanan ta bi ta saka wa ranta tsoro da fargaba. Wannan dalilin ne ya sa har gobe bata ɗan murmure ba gaba ɗaya. Gaba ɗaya ma ji take yi kamar ta tafi gidansu ta huta. Amma abin haushi, ranar da Khalil ya sa aka kai ta Kanon ma wuni guda ta yi ta dawo. Ya ƙi bai bar ta ta kwana. Haka ta kwana tana ta yi masa buntsire-buntsire, tunda ta fi kowa sanin dalilin nashi na hana ta ta kwana. Bayan zuwan ta Kano da kwana 2 suka tafi Gombe gaba ɗayansu saboda bikin saukar Alƙur'anin da za su halarta na su Sara. Tunda suka je Hajiya ta sake jin Hanan a jikinta, domin ta sake ƙarewa, amma kuma ta yi kyau ba laifi. Ranar walimar kuwa har Anty Mami Hanan ta gani, amma ko gaisawa ba su yi ba saboda suna zazzaune su uku da Lubna da Munirat. Da Anty Mami ta zo sai kawai ta tsallake Hanan ta gaggaisa da sauran. Taɓa baki Hanan ta yi a ranta ta ce a je dai tunda ba a aurar mata miji ba. Washe gari Khalil ya ce su shirya za su koma. Nan Hajiya ta ce a'a, ya je shi kaɗai, su Hanan ya bar su su ɗan huta tunda ba zuwa suke yi ba sai ta koma. Ba dan ya so ba haka ya sa Aryan a gaba suka tafi saboda shi yana zuwa makaranta. Hanan kam murna ta rinƙa yi har a cikin zuciyarta, don ko babu komai za ta huta da fitinar Khalil. Tun bayan tafiyar su Hajiya ta maida hankali wurin kulawa da Hanan, tana sake gyara ta ta hanyar sawa a haɗo mata abubuwa na musamman, domin wannan ramar tata ba ta yi wa Hajiya daɗi. Kullum suna waya da Khalil da Aryan, wanda gidan sam baya yi musu daɗi saboda rashin ta. Satin ta 2 Khalil ya zo ɗaurin aure kuma ya samu ya ƙaraso gidan. Lokacin da ya ga Hanan sai ya ga ta ɗan murmure ba kamar da ba. Murmushi yayi ya shafi kumatunta yana faɗin, "'Yar gidan Hajiya, me Hajiyan take baki ne kika cika haka?" Bacci. Wani murmushin ya sake yi. Bacci take barin ki kiyi? Wato nan kuma da ni ake yi kenan. Ana nuna min ni ne ke hana ki bacci ko? Zaki dawo ne? Maƙala kafaɗa tayi tana cewa sai ta faɗa wa Hajiya. Ranar ma duk yanda ya so su tafi tare da ita su koma Abuja, Hajiya cewa tayi ya barta ta ƙara kwana 2. Bai damu ba saboda shi kaɗai ya san shirin da yake yi. Bayan tafiyar shi da kwana 3 ya turo direba ya zo ya tafi da ita, wai akwai inda za ta raka shi. A ranar da ta koma aka gama dukkan shirye-shirye. Bayan sallar magariba direba ya kai ta airport, wanda wannan shine karo na farko da za ta hau jirgin sama a tarihin rayuwarta. Gabanta sai ɗarɗar yake yi. Tana shiga ta gan shi tsaye yana jiranta sanye da ƙananan kaya jeans da t-shirt. Tare suka zauna ga kujerar shiga tata. Yana riƙe da hannunta. Yau kuma gudu ya ƙare ko? Za mu je inda babu Hajiya. Ai sai mu ga ta ƙaryar gudu ko? Don Allah ka yi haƙuri uncle. Ta faɗa idanuwan tana cikowa da ƙwalla. Ban haƙura. Kuka ta fara yi hakan ya bashi damar ɗan rungume ta kaɗan yana shafar bayanta. Babu ɓata lokaci bacci ya ɗauke ta. Ba ita ta tashi ba sai da jirgin su ya sauka. Yana riƙe da ita har cikin motar da za ta sada su da lafiyayyen hotel ɗin da za su sauka. Ita kam 'yar ƙauye ta zama, don bata taɓa ganin haɗaɗɗen birni makamancin wannan ba. Ko a cikin mafarki. Kasa ɓoye ƙauyancinta ta yi, har sai da ta kai ga tambayar shi lokacin motar suna tsakiyar titi suna lilawa. Uncle, nan ina ne? Ƙasar Italy ce. Lumshe idanuwanta ta yi, kwantar da kanta a kafaɗar shi, ta maƙale shi kamar tana jin tsoron kada wani ya ƙwace mata. Ba su yi wata doguwar tafiya ba isa hotel ɗin da za su sauka. A yanda ta ɗan lura, kamar yana matuƙar son ƙasar Italy domin yana yawan zuwa akai-akai. Lokacin da suka shiga masaukinsu a matuƙar gajiye suke, duk da cewa dai ba wani aiki suka yi ba in banda zama, to amma zaman ma wani lokacin sai a hankali. Ita ce ta fara shiga bedroom domin yin wanka, shi kuma yana zaune yana duba wayar shi wacce take a kashe tun bayan shigar shi jirgi sai yanzu ya kunna. Saƙonni ne rubuce suke ta ƙoƙarin shigowa, har na Hanan ta fito kasancewar ba wani jimawa ta yi ba. Kawai ta ɗan watsa ruwa ne a jikinta gashi tana fashin sallah. Yana zaune inda ta tafi ta bar shi ta buɗe trolley bag ɗinta ta ciro pad da pant.
Dan ɗan ɗaga kai yayi ya kalle ta, ganin pad ɗin da ke hannunta ya sa shi ɗan tsuke fuska. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja, sannan ya ijiye wayoyin shi ya wuce bedroom yana wani ciccin magani. Kafin ya fito ta samu ta shirya a gaggauce, tana ƙoƙarin saka night gown ya fito. Sai da ya harare ta sannan ta ji ya ce, "Kar ki saka wannan rigar baccin, bana buƙata." Daga haka ya wuce gaban kayansa ya bar ta tsaye riƙe da riga a hannu. Kayan baccin.